بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu yau Juma'a 6 ga watan Sha'ban, wata na takwas na Musulunci, shekara 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu shekara 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kafin isowar liman za mu tunatar da kawukanmu abin da muke fuskanta nan da kwana 23 ko da huɗu, wato shine azumin watan Ramadan. Insha Allah ta'ala nan da kwana 23 ko da wani abu za mu shiga watan Ramadana, wata mai albarka, wata wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinta, kuma wata wanda Lailatul Qadr ake samun ta a wannan wata ɗin. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu yi bayani kaɗan daga cikin azumi daga cikin littafin Minhajul Muslim. Malam ya fara da kamar an tambayi malam aka ce menene azumi, sai ya ce as-sawmu lughatan al-imsak. Azumi da yaren Larabci, idan aka ce as-sawm da Larabci, abin da ake nufi al-imsak, kamewa daga yin wani abu. Mutum ya kame ba zai yi wani abu ba, shine as-sawm, al-imsak. Wa shar'an, a shari'ance kuma mala ya ce al-imsak bi niyyati ta'abbudi عن الأكل والشرب والغشيان النساء وسائر المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Shine kamewa bi niyyati ta'abbud, za ka kamewa ne da niyyar ibada, za ka kame daga cin abinci da shan abin sha da kusantar iyali da sauran abubuwa na ci da sha, sauran abubuwan da za a ce an ci shi. Za ka kame wannan tun daga hudowar alfijiri zuwa ga faɗuwar rana. Shi ne lokacin da ake kamewa, shi ne lokacin da ake yin azumi. Sai kuma mala ya ce tarih faridatu sawm, tarihin yadda aka farlanta azumi. فرض الله عز وجل على أمة محمد صلى الله عليه وسلم الصيام. الله تبارك وتعالى يا فلنتاوى الأمة النبي صلى الله عليه وسلم yin azumi, kama faradahu ala al-umami allati sabaqatha, kamar yadda ya farlanta azumin nan ga al'ummomin da suke kafin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'ana shine ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani.
Kutiba alaikum siyam, an wajabta azumi a kanku, wato an farlanta azumi a kanku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta shi ga al'ummomin da suke kafin ku. Al'ummar da suke kafin mu mu zo, su ma an farlanta musu azumi. Saboda haka mu ma an farlanta mana wannan azumi din. An farlanta mana shine la'allakum tattaqun, ya Allah ku za ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Tabbas za ku ji tsoron Allah idan kuna yin wannan azumi din. Wannan aya mai albarka wanda ta farlanta yin azumin watan Ramadan, an sako da ita ne a ranar Litinin, a cikin watan Sha'aban a irin wannan wata. Al-Ithnai min al-Hijra, shekara 2 bayan hijira, bayan hijira da shekara 2 a cikin watan Sha'abana, ana saura wannan wata na Ramadan ya zo, to aka faranta wannan ainihin aka sako da wannan aya ɗin. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin isar da mu watan Ramadan. A fada'iluhu, falalan azumi ga intiyali gaba ɗaya, azumi gaba ɗaya ne falalan shi. Mala ya ce yashhadu li fadlil sawm wa yuqarriru ahadith tali. Yana tabbata falalan azumin watan Ramadana da waɗannan hadisai da za mu karanta. Hadisan da za mu karanta ɗin nan su za su ainihin tabbatar mana da cewa lallai azumi abu ne mai mahimmanci ga rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Hadisi na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa as-siyamu junnatun minan nar ka junnati ahadikum min al-qital. Yace as-siyam junnatun minan nar, azumi garkuwa ne daga wuta. Wato azumi zai kare mutum daga shiga wuta kamar yadda yake ainihin garkuwa take kare mutum a wajen yaƙi. A wajen yaƙi idan ka sa garkuwarka zai kare ka daga ainihin a sare ka ko a soke ka. Ina fata gane. To haka azumi ke kare ka daga shiga wutan jahannama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama yawman fi Ramadan, man sama yawman fi sabilillahi azza wa jalla, zahzaha Allah wajhahu 'anil nar bi zalika al-yawm 70 kharifa. Allah ya ce man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumi ɗaya saboda Allah ya yi wannan azumi din, ba don a yabe shi ba, ba don a ce wani mai azumi ne ba, yayi ne don Allah, don fi sabilillah, don Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yayi. To manzo Allah ya ce zahzaha Allah wajhahu anin nar, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ainihin nisanta fuskarsa daga wuta 70 kharifa, gwargwadon tafiyan kwana 70, gwargwadon ko kuma a ce gwargwadon mil 70. Allah zai nesanta fuskar mutum daga ainihin shiga wutan jahannama. Kenan kun ga azumi ba ƙaramin abu ba ne. Haka nan a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lisa'imi inda fitrihi da'watun la yurad. Ku sani lalle mai azumi lokacin da ya zo shan ruwa idan yayi addu'a ba a mai da addu'ar shi. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai azumi lokacin da ka zo shan ruwa kai addu'a, to ba a mai da wannan addu'ar naka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar wannan addu'ar naka, in ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Haka nan a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum yuqal ayna as-sa'imun Wa yuqal wa yaqumuna la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum fa idza dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadan. Ma'anan hadisi shine inna fil jannati baban, lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna. Akwai wata ƙofa, ita wannan ƙofan ana kiranta Babur Rayyan, ba ƙofan masu azumi, ƙofan waɗanda suke yin azumi. Yadkhulu minhu sa'imun, masu azumi ne kadai suke shiga ta wannan ƙofa ɗin. Yawmal qiyama, a ranar kiyama. A ranar kiyama masu azumi ne ko za a ce to ku zo ga hanyar ku shiga. Ina fata an gane. Babu wani wanda zai shiga ta wannan ƙofa ɗin illa sa'imun, sai masu azumi. Har ma ana kira ana cewa aina sa'imun, ina masu azumi, ina waɗanda suke yawan yin azumi, ku zo ga hanyar da za ku shiga aljanna. Ina fata an gane. Amin. Fa yaqumuna, sai su tashi su yi layi su shiga ta wannan ƙofa ɗin, ai ta shiga. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, babu wani wanda zai shiga ta wannan ƙofa sai masu mene, sai masu azumi. Fa iza dakhalu, idan suka gama shiga, suka shiga duka, ko gule ka sai a rufe wannan ƙofa, ba za a ƙara buɗe wannan ƙofa ba. Dama wannan ƙofar ta masu azumi ce kadai. Ina fata an gane. In kana so ka shiga ta wannan ƙofa, to sai ka emulate, ka fara yin azumi daga yanzu. Ɗauka ko ka rinƙa yin Litinin da Alhamis, ko kuma ka ɗauka ayyamul bi, kwanaki uku cikin tsakiyar wata, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Ina fata an gane. Ko kuma ka ɗauka dai ga azumi na nan da yawa, wanda idan ka ɗauka insha Allah ta'ala za ka iya shiga cikin wannan jerin masu shiga aljanna ta wannan ƙofar Babu Rayyan. Wannan shine kaɗan daga cikin falalolin azumi gaba ɗaya, ba azumin Ramadana kaɗai ba, har sauran nafiloli da sauransu. To, akwai yustahabbu siyamu ayyamut tali, sunna ne, mustahabbi ne yin azumi waɗannan kwanakin da za mu karanta. Kwanakin da za mu karanta sunna ne mutum ya rinka yin azumi a cikin su. In kana so kenan ka shiga cikin aina sa'imun, ka shiga ta ƙofar Babu Rayyan, to ga azumomin da za ka riƙe. Azumi na farko mustahabbi mai kyau, sunna, shine yawmu Arfa, siyam yawmu Arfa, azumin ranar Arfa. Azumin ranar Arfa yana da kyau sosai. Wace rana ce ranar Arfa? Shine ta Zulhijja, 9 ga watan Zulhijja. Ina fata gane. Ranar da alhazai suke zuwa ina zuwa tsayuwan Arfa, kai kuma ranar kai anu, tunda Allah bai sa ka je azumi ba, Allah bai sa ka je aikin haji ba, to ana son kai azumi. Yana da kyau sosai. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sawmu yawm Arfa yukaffiru dhunuba sanatai madiyatai. Azumin ranar Arfa kadai zai kankare maka zunubin shekara 2 waɗanda suka wuce. Idan kana yin azumin Arfa, in kai azumin watan Arfa ita kadai, Allah zai sa ƙananan zunubanka Allah ya kankare maka su. Sannan azumi na biyu shine siyam yawmu Ashura wa yawmu Tasu'a, azumin ranar Ashura da kuma azumin ranar Tasu'a. Azumin 9 ga wata da 10 ga wata na al-Muharram, na watan Muharram. Idan mutum yana so ya rinka yin waɗannan guda biyu ainihin a farkon shekara, 9 ga wata da 10 ga wata. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana cewa wa sawmu Yawm Ashura yukaffiru sanatan madiyatan. Azumin ainihin Ashura yana kankare shekaran wata shekara, azumin yana kankare zunubin shekara guda ɗaya da ta wuce. Kama sama sallallahu alaihi wasallama yawm Ashura wa amara bi siyami, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumin Ashura kuma yayi umarni da a rinka yin mene? Azumin Ashura. Wa qala, kuma ya ce, wa idza kana al-amru muqbil insha Allah sumna yawm tasu'a. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa, za mu yi 9 ga wata kuma mu yi 10 ga wata. Domin manzo Allah yana son saba ma Yahudawa, yana son kowane lokaci a rinka saba ma Yahudawa. To sai ya zamanto da aka yi 10 ga wata, sai sahabbai suka ce mai, ai ya manzon Allah, Yahudawa suna yin azumin wannan 10 ga wata ɗin na Al-Muharram. Sai ce to in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu yi mu saba musu, za mu yi mene? 9 ga wata, mu yi 10 ga wata. Saboda haka ya zama suna guda biyu. Sai abu na uku shine sittat ayyamin min Shawwal, azumi guda 6 a watan Shawwal. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamin dahr. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumi watan Ramadana, daga Ramadana sai mene? Sai Shawwal ko? To duk wanda ya azumi watan Ramadana ya gama shi, sannan bayan watan Ramadana wata mai zuwa na Shawwal yayi azumi guda 3 a ciki, kana ka siyamin dahr, zai kasance mai kamar yayi shekara tutur yana azumi. Zai kasance kamar yayi shekara gaba ɗaya da yana yin azumin sa bai huta ba. Saboda haka ana son mutum bayan azumin watan Ramadana mutum ya yi azumi guda 6 a wata mai kamawa na Shawwal, sai ya zama to masa kamar kayi shekara ne gaba ɗaya kana azumi. Azumi na huɗu shine nisful awwal min shahr Sha'ban, rabin farko na watan Sha'ban. Wannan wata da muke ciki kenan ko? Wannan wata da muke ciki na Sha'ban ana son mutum ya yi 15 na farko idan za ku iya kai su. Ina fata gane. Saboda faɗan Aisha radiyallahu anha, ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyam shahr qattu illa Ramadan. Aisha Allah ya ita ce ban taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika wata ɗaya, ya riƙe wata guda yana yin azumi ba sai wata Ramadan. Wata Ramadan ne kawai manzo Allah zai ɗauki tun daga farko har ƙarshe na yin azumi, domin shi ne farilla ko? Ta ce kuma wa ma ra'aytuhu fi shahrin aksara minhu siyaman fi shahr Sha'ban. Kuma ban taɓa ganin manzo Allah ya ɗauki rabin wata yana yin azumi ba sai watan Sha'ban. Ina fata gane. To ina muka samu azumin Rajab na watan tsofaffi, wai aka ce azumin tsofaffi, ina muka samu shi? Ina fata gane. Saboda haka wannan shine azumin da ake so mutum ya yi. Azumomi guda 15 a wannan wata na Sha'ban. Sai na biyar, ashrul awwal min shahr Zulhijj, 10 na farko na watan Zulhijja. Idan watan Zulhijja ya kama, ana son mutum ya yi azumi guda 9 na 10 sallah ne, kama baki ake yi. Ina fata gane. Saboda haka guda 10 nan mutum ya yi ƙoƙari ya rinka yin su a watan Zulhajji na farko. Saboda manzon Allah ya ce, ma min ayyamin amali salihu fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ayyam. Babu wani aikin alkhairi da ya fi soyuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala fiye da waɗannan ayyukan, waɗannan kwanaki guda 10. Ya'ani ashrul awwal min Zulhajj, yana nufin 10 na farko na watan Zulhajj. Qalu, sai sahabbai suka ce ma manzon Allah, ya Rasulullah, wala jihad fi sabilillah, ko da jihadi ne saboda ɗaukar kalmar Allah? Manzo Allah ya ce na'am, wala jihad fi sabilillah, eh, ko da jihadi ne saboda ɗaukar kalmar Allah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min zalika shay. Sai dai abin da zai fi wannan azumin kawai shine mutumin da ya fita yaki, ya je jihadi fi sabilillah, kuma ya ba da dukiyarsa, kuma shi ma ya je da kansa, dukiyar nasa bata dawo ba, shi ma ransa bai dawo ba. Shine kawai zai fi wanda ya azumi guda 10 ɗin can lada a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka a dage a rinƙa yin wannan azumi na ainihin Zulhijji daga 1 ga wata zuwa 9 ga wata, na 10 ga wata kama baki ne. Sai kuma ayyamul bi min kulli shahri, kamar yadda na ce ɗazu, farin kwanaki na kowane wata. Fararen kwanaki na kowane wata shine 13 wa rabi'u ashara wal khamisu ashara, 13 ga wata, 14 ga wata da 15 ga wata na kowane wata. Ana son mutum ya azumci wannan kwana. Idan ka iya kowane wata ɗauka 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata za ka yi azumi. Ina fata an gane. To shi ma wannan yana da fa'ida sosai, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwaɗaitarwa a yi haka. Kuma ya ce hiya ka saumu dahar, in kana yin haka kamar kana yin shekara ne gaba ɗaya kana yi, wato kowane kwana da kai guda ɗaya na 13 ɗin nan za a ba ka ladan kwana 10, ɗayan ma kwana 10, ɗayan ma kwana 10, kwana 30 kenan a kowane wata. Kaga shekara guda kana yin azumi. Azumi mai sauƙi ko 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Idan mutum yana riƙe wannan, shi ma za a kira shi ta wannan ƙofar Babu Rayyan ɗin nan ya shiga ta wurin. Sai na tara shine yawmul ithnain wa yawmul khamis. In kana son ka riƙe wannan, ranar Litinin da ranar Alhamis, ranar Litinin da ranar Alhamis, wanda mutane da yawa suka riƙe wannan azumi ɗin, shi ma yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar mutum. Lima rawa annahu sallallahu alaihi wasallam kana aktharu ma yasumu al-ithnain wal khamis. Saboda abin da aka ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya yawaita yi shine azumin ranar Litinin da ranar Alhamis. Wasu ila an zalik, sai sahabbai suka tambaye da suka ga manzo Allah yana yawan yin wannan azumi, sai suka tambaye shi, ya manzo Allah, mun kana yawan yin azumin Litinin da ranar Alhamis, menene sirrinsa, me fa'idan yin wannan azumi din? Kun gane ko? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, innal a'mala tu'radu kull ithnain wal khamis فيغفر الله لكل مسلم أو لكل مؤمن إلا المتهاجرين فيقال أخروهما. Sai manzo Allah ya ce innal a'mala, su ne lalle ayyukan bayin Allah, ibadanka, ibadun, tu'radu kull ithnain wal khamis, ana kai report ɗinsu a duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Wato mala'iku suka kai ma Allah report ɗin ibadan mutane a kowane ranar Litinin da ranar Alhamis. To shi yasa manzo Allah yake son yawaita yin wannan azumi na waɗannan kwanaki ɗin. To idan aka kai, fa yughfaru Allahu li kulli muslim, sai Allah ya gafarta ma duk wani musulmi. In aka kai rahoton aiki ibadansa, aka ga performance, sai Allah ya ce a gafarta mishi. An gane ko? Li kulli mu'min, a wata ruwaya li kulli muslim. Ina fata an gane. Sai manzo Allah ya ce innal mutahajirina, sai dai masu gaba da juna su biyu. To kuna in ana gaba, kana gaba da wani da wani, ba kuma magana, sai a ce akhiruhuma, dan jinkirta musu sai sun shirya. Ina fata an gane. To kenan gaba ko a nan gaba ya ne akwai matsala ko?
Ranar da za a gafarta mu kowa da kai da wani, sai a ce to ko a jinkirta mu. Saboda haka gaba babu kyau. In kana gaba da ɗan uwanka yanzu, je ka mai sallama. Shirya, ku sasanta, kada Allah ya ce a jinkirta musu sai ran da suka shirya. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Azumi na gaba wanda ake son yi sunna, siyamu yawm wa iftaru yawm. Yau kai azumi, gobe ka sha ruwa. Yau kai azumi, gobe ka sha ruwa. Yau kai azumi, gobe ka sha ruwa. Kun gane ko? In kana da ƙarfin yin azumi kenan sosai, sai ka ni zan iya yi kullum kullum, to ba a yin azumi kullum kullum. Sai dai idan kai yau, to gobe ka huta, jibi ka yi. Ina fata an gane. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbu siyamu ila Allah siyamu Dawud. Mafi soyuwan azumi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala shine azumin Annabi Dawuda. Kun gane ko? Azumin Annabi Dawuda shine mafi soyuwan azumi. Sannan wa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Mafi soyuwan sallah na nafila kuma shine sallan Annabi Dawud yadda yake yi. Yayin ke yin azumin sa, kana yayin ke yin sallar sa tukuna, kana yanamu nisfuhu wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu. Manzo Allah, Annabi Dawud ya kasance idan dare ya tsakiya zai tashi ya nafilolinsa, wannan tsakiyar kuma sai ya raba shi biyu, yayi azumi, yayi ibadar sa, yayi nafilolinsa a rabi, rabi kuma ya dan kwanta ya huta kafin alfijir ya fito. Shine a sallan Annabi Dawud. Kun ga zai kasa darensa kashi uku. Rabi ɗaya zai yi bacci, rabi ɗaya ɗin zai kasa shi biyu, yayi ibada a rabi, rabi kuma ya koma ya kwanta ya huta kafin lokacin sallar asubahi yayi. Wa kana sawmuhu wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Azuminsa kuma shine yau zai yi azumi, gobe ya sha ruwa, jibi ya azumi, gata ya sha ruwa, haka rayuwar shi take. In kana iya ɗauki wannan rayuwar, azumin Annabi Dawud kenan, ko kuma sallar Annabi Dawud. Sannan azumi na ƙarshe shine as-siyamul a'zam alladhi lam yaqdir az-zawj. Azumin gauro wanda ya kasa yin aure. Ka kasa yin aure, sha'awa tana yawan taso maka, to yawaita yin azumi. Yawaita yin azumi. Idan kana yawaita yin azumi, zai zamanto maka kamar dandaka ne. Ina fata an gane. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man istata'ata falyatazawwaj. Man istata'ata alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda yake zai iya kawo abin da za a ci a sha da shi da matansa, to yi ƙoƙari ya aure. Wannan ya danganci samari kenan ko? Duk wanda za ka iya kawo wa matan mutum ɗaya abinci ya ci ya ƙoshi, kai ma ka ci ka ƙoshi, kai ƙoƙari ka yi aure. Ina fata an gane. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Domin yin aure ɗin nan shine zai sa idon ka ba zai gane gane ba. Ina fata an gane. Sannan kuma zai kare maka farjinka. Wa man lam yastati, wanda ko bai da iko zai iya ciyar da mai mutum wanda zai auro, to mene? Fa alaihi bisawm. Manzo Allah ya ce na hore shi da yawan yin azumi, ya rinka yawan yin azumi. Fa innahu lahu wija, domin wannan dandaka ne a gare shi, zai zama to maka kamar dandaka ne. Samari wanda ba su da aure, ga ainihin ga sirri wanda manzon Allah ya ba da, ka yawaita yin azumi kafin Allah ya hore maka ka yi aure. Sai abu na gaba, ma yukrahu min as-sawm. Wadancan duka sunna ne a rinka yin azumin nan. To yanzu wanne ne yake ba a son azumi, wani lokaci ne ba a son yin azumi? Sai malam ya ce na ɗaya, Sawm yawm Arfa liman waqafa biha, yin azumi ranar Arfa ga wanda ya je aikin haji, wanda yake tsaye a Arfa, to shi ba a son ya azumi. Kai wanda Allah bai hore ma ka je aikin haji ba, kai ne ake so kai mene? Kai wannan azumi na ranar Arfa. Amma wanda yake Arfa ba a son ya azumi. Linahihi sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah ya yi hani da haka, ya yi hani ai azumi ranar Arfa ga wanda yake a Arfa. Na biyu, siyam yawmul juma'ati munfaridan, yin azumi ranar juma'a ita kadai, ka ware juma'a ita kadai kai azumi, to shi ma ba a so. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallama, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna yawmul juma'a idukum fala tasumuhu illa an tasumu qablahu aw ba'dahu. Azumi ranar juma'a ranar idin ku ne, kamar ranar idi ne. Saboda haka kada ku yi azumi a wannan rana ɗin, sai dai in kun yi azumi kafin ranar juma'a ɗin, wato ranar Alhamis, ko kuma idan kun yi juma'a to Asabar ma a yi. Ina fata an gane. Sannan a gurguje, siyamu yawmus sabt munfaridan, haka yin azumi ranar Asabar ita kadai, ka ware Asabar ita kadai kai mata azumi, shi ma ba a yi. Gane ko? Saboda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka. Sannan na uku, na huɗu, na ƙarshe, saumu akhir Sha'ban, azumin kwanakin ƙarshe na Sha'ban, daga 15 ga watan Sha'ban zuwa ƙarshen ta, ba a son mutum ya azumi. Saboda menene? Daga Sha'ban sai Ramadan. Ana son kwanaki 15 ɗin nan ka samu ƙarfin shiga Ramadan. Amma ga wanda yake dama ya saba Alhamis da Litinin, wannan babu laifi a gare shi ya yi azumi. Fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya isar da mu watan Ramadana da rai da lafiya, mai ibada wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.